Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shahararren littafi mai suna Ni da Surukata, wanda Firdausi Sodangi ta rubuta. Ni Mama Hanifa da zan kawo maku nake ce maku barka da wannan lokaci. Ni da Surukata kashi na huɗu. Wata irin kunya ce ta rufe ni tamkar ƙasa ya tsage in shiga in ɓuya, tunda na sunkuyar da kaina ban iya ɗagowa ba. Ko a jikinta ta juya ta fice tana juya mazaunai. Cak na ji Suleiman ya ɗaga ni yana juyi da ni a tsakar ɗakin yana faɗin, "Saki ranki matar Sule, kar ki ɓata mani rai, kar ki ɓata mani ranki, ai ba wani abu mai zafi ummata ta faɗa ba. Yi maza ki shirya, ni ma bari in shirya sai mu je in taya ki ki haɗa breakfast ɗin, kin ji matar Sule." Cikin riga da zani na atamfa na shirya, inda Suleiman ma ya shirya cikin shadda wuce ta karɓi jikinsa. Mun yi bala'in kyau, sai annuri fuskar mu ke fiddawa, duk da ni kam raina a jagule yake da abin da umma ta mani. A falo muka iske su zaune suna kallon tashar Sunna TV ita da Aira. Har ƙasa muka duka muka gaida ta ni da shi ciki ciki ta amsa tana wani tamke fuska. "Daddy, ina kwana?" Aira ta faɗa tana mai rungume shi. "Lafiya ƙalau Aira, kin tashi lafiya?" "Lafiya Daddy. Daddy, yaushe su Sultan za su dawo? Na yi kewar su." Umma ta ce ba za su daɗe ba, amma gashi har yanzu ba su dawo ba. Ni ba na jin daɗin gidan ba sa nan Daddy. Katse ta yayi da faɗin, "Aira, ba ki gaida momi, ba ki gaida momin ki ba." Kallo na ta yi kafin ta tura baki sannan ta ce, "To momi, ina kwana?" "Lafiya ƙalau," na ce ina ƙoƙarin barin wajen. "Daddy, to baka gaya mani ba yaushe ƴan uwana za su dawo?" Shiru yayi ya kasa ce mata komai. Sai ni ce na juyo na ce, "Aira, ai idan mutum ya mutu baya dawowa, ya tafi kenan, sai dai kawai ki rinƙa yi masu addu'a idan kin yi sallah, Allah ya ji kansu ya gafarta masu." Kuka ta saki da ƙarfi ta faɗi ƙasa ta shiga birgima tana faɗin, "Ƙarya kike yi, ƙarya ne, yayan ƴaƴan uwana za su dawo, ke ce za ki bar gidan nan, ba za ki ƙara dawowa ba, ba na son ki, ba na son ki, ba na ƙaunar ki." Da sauri mahaifinta ya ɗaga ta ya rungume ta yana rarrashin ta tare da watsa mani wani mugun kallo. Ɗauke kai na yi ina ƙoƙarin shiga kicin, sai ji ne umma na faɗin, "Eh, ai dole ki ce mata haka, salon zuciyarta ya buga ita ma ta mutu, sai ki ji daɗi hankalinki ya kwanta, kin kashe su duka. In ban da salon mugunta meye na wani cewa ba za su taɓa dawowa ba? Gaskiya Sule ba kai sa'ar mata ba wallahi sam, yarinya ga kyau har kyau kamar ke kika yi kanki, amma zuciyarki sam ba kyau, kai Allah ya kyauta." Hawaye ne ya tarar mani a ido, cikin sanyin jiki na shige kicin ɗin ina sharar hawaye tare da ƙoƙarin saita natsuwata. Ajiye Aira ya yi ya miƙe zai bi ni kicin ɗin. Umma ta ce, "Kai ina za ka? Bi ta zaizai. Wato kana so ka zama solobiyan namiji ko? To uwarka ba uwarka za ka yi a kicin ɗin idan ka bi ta, ko girkin za ka yi kai mata, ko girkin za ka kai mata, tunda yanzu ka san daɗinta, ai dole zan ga rashin kunya kala kala, sha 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 kawai. Za ka dawo ka zauna ko sai na saɓa maka?" Sai da na ci kuka na na ƙoshi sannan na soma tunanin abin da zan dafa. Butter yam na yanke shawarar yi tare da chicken sandwich. Butter yam, kayan haɗi: doya rabi, butter cokali 8, albasa ɗaya, ƙwai guda uku, curry cokali 1, gishiri cokali 1, mai na suya. Yanda zaki haɗa shi: ki fere doya, ki yanka, ki ɗauraye, ki dafa ta, sai ki marmasa ta sosai, ki zuba butter, ki sa magi, gishiri, curry, sai ki lailaya ta dogaye kamar girman spring rolls. Ki sa ta a fridge ko guri mai sanyi ta yi awa 1, sai ki kaɗa ƙwai, ki ɗora mai a wuta yayi zafi, sai ki dinga tsoma doyarki a cikin ruwan ƙwai kina sawa a mai kina soyawa. Idan yayi ruwan ƙasa sai a tsame. Chicken sandwich, kayan haɗi: slice bread, kaza, albasa, tarugu, tafarnuwa, curry, salad, gishiri, magi. Yanda zaki haɗa: Ki dafa kazarki da kayan ƙamshi, sai ki cire fatar jikin da ƙashi, sai ki yanka siri-siri. Sai ki yanka albasa circle, ki daka tarugunki da tafarnuwa kaɗan, sai ki ɗan ɗiga mai a kasko, ki zuba albasan a kai kina juyawa har tayi laushi, amma kada ya soyu yayi baƙi. Sai ki zuba attarugu da tafarnuwa, ki ci gaba da soyawa. Sai ki kawo 'yan yankakkin naman kazar ki zuba a kai, ki sa magi da kori yanda taste ɗin yayi maki, ki soya kamar na 5 minutes. Sai ki sauke, sannan ki zuba salad cream da waken gwangwani idan kina so ki cakuɗa. Ki dinga zubawa a cikin bread yanka ɗaya, kina rufewa da wani yankan ɗayan, sai ki gasa shi. Wow, har miyau ya tsinke, mai sauraro ya kika ji? Daga ƙarshe na dafa ruwan zafi ya ji kayan ƙamshi, sannan na juye bayan ya tafasa. Bayan na gama gaba ɗaya na shirya su bisa dining table, sannan na je na ce masu na gama. Zaune muke gaba ɗaya muna karyawa, kowa ya maida hankali wajen cin abincinsa. Kamar daga sama na ji Umma ta ce, "Wai ni Sule, kana nufin sai yau wani abu ya shiga tsakaninka da matarka ne na ga tana wani tafiya tamkar wacce aka yi wa kaciya, ko kuwa tsabagen iya yi ne irin nata za ta nuna mani ta kwanta da miji? Ni za a gaya wa kwanciya da miji?" A'a Umma, ni ɗin banza na isa in gaya maki kwana da miji? Ni ai baƙuwa ce a lamarin ku da kuka ga jiya kuka ga yau, me za a gaya maku? Cike da takaici ne maganar ina barin wajen. Ni za ki yi wa rashin kunya ‘'yar nan ni? Sule, kana kallonta kana jinta, ni za ta gaya wa magana haka? A fusace Suleiman ya biyo ni jikinsa har yana rawa. Ina shiga ɗakin yana shigowa, wani irin fisga ya mani yana faɗin, "Uwata tsararki ne wai da kika raina ta haka?" Na ce, "Tsararki ce da ba za ki iya shiru idan tana magana ba, ko kuwa maganar nata zai fito maki a jiki ne? To bari in gaya maki, wannan shine na farko kuma na ƙarshe da za ki sake yin haka. Idan ba haka ba na rantse maki sai ranki ya yi mummunan ɓaci, kin ji? Na rantse maki." Wani mugun tsaki na yi na fizge jikina na haye gado na bar shi a nan tsaye, sannan na ce, "Wallahi idan babba bai ci kunyar hawa jaki ba, to fa jaki ba zai ci kunyar kayar da shi ba." Ok, haka kika ce ko? To shi kenan, mu zuba ni da ke. Uwata tana da matuƙar muhimmanci a wajena, in gaya miki ban haɗa ta da komai ba a duniyan nan. Ita ce komai nawa, ita ce ta rene ni na taso ban san mahaifina ba. Ita kaɗai na sani, ta sha wahala sosai da ni a rayuwa. Duk wani wahalar duniyan nan da kika sani uwata ta sha shi. Ita kaɗai ranta ba ta da wani mataimaki, ita ce ta yi wahala da karatuna tun ina yaro har na kawo yanzu, babu abin da ba ta yi mani ba a rayuwa a matsayinta na mace mai rauni. Ta saka buri sosai a kaina, tana so in zama wani abu a rayuwa ta yadda zan tallafi kaina in tallafa mata. Babu kalar wahalar da bata sha ba har na kawo yanzu da kika ganni kika aure ni. Duk yanda zan maki bayani ba fahimta zaki ba. Komi zan zama a rayuwar nan ita ce sanadi, ita ce sila, saboda ita ce ta sha wahala da ni ta bani tarbiyya na zama mutum. Mutum ɗin da kika gani a haka kika aura ba tare da kin san ko ɗaya daga cikin wahalar da ta sha ba kafin na zama hakan. Don haka wallahi tallahi ba zan ɗauki iskancin raina mani uwa ba. Kin ji na gaya maki. Don haka maza taso mu je ki bata haƙuri. Tabɗi jam, wallahi ba zan bata haƙuri ba saboda babu abin da ne mata. Haka kika ce ko? To shi kenan, za ki ga matakin da zan ɗauka. Ya fita a fusace ya bugo ƙofar bam. Da sauri Umma ta yi ƙoƙarin barin jikin ƙofar, sai dai ina ya riga ya ganta ta nemi su laɓe. Kame kame ta soma, a to dama na biyo bayan ka ne in ce ka ƙyale ta kawai. Ai duniya ce, wanda ba a haifa ba ma jiransa take, bare wanda ke cikinta. Bai ce komai ba ya fice daga gidan gaba ɗaya. Shin wace ce Umma? Hajiya Hassatu wato Umma a zamaninta ta mallake mijinta da duk wani abu da ya mallaka, kuma ita ba ta bin boka bare malami.
Da tsabagen makirci take tafiyar da komai nata. Haka ta ci gaba da gudanar da gurɓatacciyar rayuwarta. Tana juya mijinta da danginsa son ranta. Gefe guda kuma tana tare da wasu mazan, saboda ita bata taɓa yarda da cewa namiji ɗaya zai iya biya mata buƙatar ta ba. Duk lokacin da mijinta ya tafiya, lokacin za ta saka ƙafa ta bar gidan, har sai ana gobe zai dawo take dawowa. Hakan yasa duk cikin da ta yi sai ta zubar da, saboda ita kanta ba za ta gane cikin na waye ba. Cikin farko da ta tabbatar cewa namijinta ne bayan wanda ta zubar shine wata tafiya da ta yi da mijin nata suka yi wata 4. To tun da ta je bata sami kowa ba da za su yi lalatar su, hakan yasa ta bar cikin. Alhaji Auwal ya ji daɗin cikin sosai, hakan yasa ya ɗauki san duniya ya ɗora wa cikin, har Allah ya sa ta haifi cikin aka saka ma yaro suna Suleiman, sunan baban mijin nata kenan aka saka. Suleiman ya sami gata a gun mahaifin shi fiye da yadda kike tunani. Duk da cewa Umma ta haihu bai hana ta bin mazan ba. Ga igiyar aure a kanta, ga kuma shegen bin maza. Tun mijin bai sani ba har ya fara zarginta, har zarginsa ya tabbata. Lokacin da ya gane abin da take yi ba ƙaramin kes suka yi ba, saboda yana son ta kuma yana kishinta, amma ita ko a jikinta. Kuka ma ta saka masa wai yana tuhumarta da bin maza. Haka dai aka mamushe kes ɗin har Allah ya ƙara bata wani cikin, shi ma cikin bata zubar da shi ba, saboda ta san mijinta ne mai cikin, saboda a lokacin ta ɗan sassauta bin mazan saboda wannan rigimar da suka yi da mijinta. Ta haifi cikin inda ta sami namiji aka sa mashi suna Ahmad. Rayuwar Umma ba abar kirki ba ce, saboda tun tana 'yan mata take bin maza har ta yi aure bata daina ba. Ta ci gaba da tafiyar da rayuwarta cike da ƙazanta ta kwamacala. Ana haka ta kuma yin wani cikin wanda suka sha rigima ita da mai gidan nata akan cewa sai ta zubda shi. Rufe ido ya yi mata kaca-kaca, amman hakan bai sa ta fasa abin da ta yi niyya ba. Suna a cikin wannan hali ne tafiya ta kama sa zuwa Indiya, cike da fargabar tafiyar gudun kada ya tafi ta zubda mai ciki. Ya dube ta a safiyar da zai bar ƙasar ya ce, Hafsa, ina haɗa ki da girman Allah kada ki zubda min cikin nan. Wallahi Hafsa, Allah ya aza min ƙaunar wannan cikin naki. Tun kafin ya ƙara maganarsa ta katse shi ta hanyar daka mai tsawa. Da Allah malam rufe min baki. Wallahi wannan cikin tamkar na cire shi na gama ne. Anya an gaya maka ni akuya ce ni da zan zauna in ta tara maka 'ya'ya kamar sakara? Salon wahalar su ya tofar da ni, ya tsufar da ni in zama tsohuwar ƙarfi da yaji ko? To ba da ni za a yi wannan iskancin ba. Zai yi magana ta kuma daka masa tsawa wanda ya sa shi nufar ƙofar fita da sauri, har ya saka ƙafa a waje ya juyo ya ce, Hafsa, idan har kika zub da wannan cikin Allah ya saka mani duniya da lahira. Ubangiji Allah ya hana ki farin ciki da abin da kike nema. Miƙewa tsaye ta yi ta nufosa da sauri ya fice ya bar mata gidan. Yana fita ko minti 30 bai ba ta haɗiye ƙwayar zub da ciki inda ta baiwa wani ɗauki. Zub da ciki in ta baiwa wani ɗauki lokacin ba cikin ya fita. Ta sha wuya sosai tsawon sati 2 tana jinya kafin ta warware. Shi kuwa mijin nata tafiya da bai dawo ba kenan, tafiyar da ya zamo ajalinsa. Sun samu hatsarin jirgi a hanyar su ta dawowa daga Indiya, babu ko mutum ɗaya da ya tsira a cikinsu. An yi rabon gado kamar yadda addini ya tanadar. Umma ta ci gaba da zama da yaranta a cikin gidanta. Mutuwar mijinta ya dake ta sosai, sai dai bayan wani ɗan lokaci da ta fita ta kaba ta ci gaba da sharholiyarta. Sam yaran ba sa samun kulawa a gunta. A haka Ahmad ƙanin Suleiman ya kamu da ciwo wanda bai kwana ko ɗaya ba Allah ya amshi kayansa. Sam Umma bata wani damu ba don dama ita ta ma fi son Suleiman ta ci gaba da harkar gabanta. Arzikinta sai daɗa ƙaruwa yake yi, domin kuwa kasuwanci sosai take yi abinta. Gata da sa'a akan duk wani kasuwanci da ta saka a gaba. Gefe guda masu kuɗi suna son ta da aure, amma sam bata aminta ba, saboda tana kallon aure a matsayin abin da yake takura rayuwarta da kwana da mijin da take buƙata.
Hakan ya sa ko sun neme ta da auren take mai da shi abin shiririta da holewa. Ta yi suna a bariki domin dalilin da ya sa dangin mijin suka Suleiman ba zai samu tarbiyyar kirki ba, suka ce za su ƙwace shi, amma ƙiri-ƙiri ta hana, wanda ba ƙaramin girma aka rigima aka yi ba. Ganin ba su da lokacin tsayawa rigimar da ita ya sa suka sallama mata tare da cewa su har mata sun bar mata shi har abada, za su neme shi ba ita ma kaɗai ta neme su da ita ma za ta neme su da yaron. Ba za su neme shi ba, ita da kanta za ta neme su da yaron. Iyayenta ma sun yi sun yi, amma ina ko a jikinta. Mahaifinta da baƙin cikinta ya bar duniya. Mahaifiyarta kuwa ta yi ta yi, amma ina, addu'a take mata amma ba abin da ke canzawa. Har ta haƙura ta bar ma duniya ita, har Allah ya karɓi ranta. Bata kula da danginta sam, ga su cikin matsanancin talauci, ita kaɗai ke harkarta. Umma arzikin bana ci uban na da, saboda babu ƙasar da bata zagayawa. Daga ƙarshe ta tattara ta bar ƙasar gaba ɗaya, ta tafi ta fi shekara 10 a Ingila. Daga ƙarshe ta tattaro ta dawo Abuja da zama, ta ci gaba da gudanar da rayuwarta mai cike da ƙazanta wadda ko kare bai ci. A haka ne kuma ta haɗu da wani da jan gundarin rayuwarta, wani alhajin ƙarya ne da ya yaudare ta, ya wawushe duka dukiyarta ya gudu ya barta. Bai barta da komai ba, wanda hakan shine silar shiryuwarta. Ta tattara ta dawo mahaifarta Kano, inda ta sake aure, ta tafi da Suleiman gidan sabon mijinta. Auren bai wani daɗe ba ta kashe shi, saboda wai mijin baya mata yadda take so, sam ta raina ƙoƙarinsa. Bayan 'yan shekaru a nan ta sake yin aure, amma mijin sai ya tsangwami Suleiman ƙiri-ƙiri, yake nuna baya son shi. Tuni ta kashe auren ta dawo tarbiyyar yaronta wanda farin cikinsa ya fiye mata komai a duniya. A hakan ta yi sana'arta ta a hakan ta yi ta sana'arta har ta samu karɓuwa a unguwar, kuma tana tafiye-tafiye tana siyo kaya tana badawa sari. Akai-akai takan je Jogana gun dangin iyayenta ta duba su, tunda yanzu babu abin da duniyar da wannan ta shahara, kuma duk unguwar an santa. Sai dai lokacin da Suleiman ya yi wayo ne sosai ya fara fuskantar matsala daga yaran unguwa. Ana kiransa ɗan shege, wai shi shege ne bai da uba. Tun Umma na masifa har dai abin ya gagare ta. Ƙarshe ta tattara ta koma ƙauyensu Jogana, inda suka ci gaba da zama, kuma Suleiman ya ci gaba da karatunsa. Haka ta jajirce wajen bashi ilimi har yanzu da ya zama abin da ya zama. Wannan shine labarin Umma da ɗanta. Waye Suleiman? Suleiman Auwal, matashin saurayi ɗan shekara 37, ya naɗa kyau da kamala sosai, domin kuwa Umma kyakkyawar mace ce mai kyawun sura. Tamkar shi ya zana kansa, haka yake dan tsabagen kyansa, shi yasa mata ke rububi a kansa kamar me. Uwa uba ga kuɗi sun zauna masa sosai. Ba ƙaramin alfahari uwarsa ke yi da shi ba, ta ce shi ɗin ɗa ɗaya ne tamkar ya dubu. Yana tsananin yi wa mahaifiyar shi biyayya, sam baya ƙaunar ɓacin ranta ko kaɗan. A zahiri Suleiman natsatstse ne mai hankali da sanin ya kamata, ga taimako da tausayawa talakawa. Gashi sam shi abin duniya bai rufe masa ido ba, yana da yawan kyauta. Halinsa kenan na zahiri, amma halinsa na baɗini kuwa ko uwar da ta haife shi bata san da wannan ba. Suleiman na aiki ne a Federal Inland Revenue Service, wato FIRS, yana da matsayi babba a wajen aikin nasa. Suleiman mutum ne shi mai zuciya sosai, gashi sam baya son raini, yana da tsafta na ban mamaki, shi yasa ba a ko ina yake iya cin abinci ba, komai yunwar da yake ji kuwa. Mun haɗu da Suleiman ne a wajen bikin abokin shi, inda ni kuma amaryar ta kasance ƙawata.
Kamar da wasa muka ƙulla alaƙar soyayya, sai ga magana ta yi nisa. Mun sha soyayya tamkar za mu cinye juna, inda sam ɗaya baya son laifin ɗaya. Idan kuka ga irin zazzafar soyayyar da muka sha ni da Suleiman, sai ku yi tunanin ba za mu taɓa samun matsala a aurenmu ba. Mun ɗauki yarda da amana mun ba wa juna, sai gashi tun a daren aurenmu muke fuskantar matsaloli har zuwa yanzu. Bayan sati 2, gaba ɗayanmu zaune muke bisa dining muna jiran fitowar Suleiman domin karyawa. Ni har na fara ƙosawa don yunwa nake ji, amma na san da na ce zan zuba mana yanzu Umma za ta takalo wani zancen, shi yasa na bari kawai. Aira ce ta nufa, Aira ce ta ce, "Ni fa Umma yunwa nake ji, har yanzu Daddy ya ƙi fitowa, ko in je in kira sa ne? Kuma ni hannuna ma baya kaiwa ƙofar tasu. Wai ni Umma yaushe zan yi tsawo ne kamar Daddy? Yaushe ni ma wannan zai fito min haka kamar naku ke da Mommy?" Ta ƙara maganar tana nuna ƙirjinta. Zaro ido waje na yi ina mamaki, ina maka mata harara cike da mamaki. Yarinya 'yar shekara 5 take zaro irin wannan zance tamkar wacce ake koya mawa. Ita kuwa Umma dariya ta hau yi tana faɗin, "Lokaci ne yarinya, zaki yi lokaci ne. Idan ma Allah ya taimake ki kin gado ni, ai da wuri zaki fara ƙirgar dangi in dai shi kike mawa, ai kamar gobe ne." Tagumi ne kawai ina ƙare masu kallo, takaici kamar in kai wa 'yar da kakar duka ko na huce takaicin da ke cin zuciyata. Wani irin fitinannen ƙamshi ne ya gauraye falon gaba ɗayansa, ƙamshi ne mai ratsa zuciya tare da daɗin shaƙa. Cikin natsuwa da kamala yake taku da salon girma tare da tafiya da hankalin mai kallonsa, musamman idan karon farko kenan da mutum ya soma ganinsa. Wani irin haske ne ke fita a bisa fuskarsa tamkar wani tauraro. Cike da ƙasaita ya ƙaraso har gaban uwar, sannan ya zube har ƙasa ya gaida ta, ta amsa tana washe baki tare da wasa shi haɗe da koɗa shi. Nan Aira ma ta gaishe shi inda ya rungume ta a jikinsa yana amsawa haɗe da shafa fuskarta tare da sumbatar goshinta. A hankali ya ja kujera ya zauna, nan ni ma na ƙara gaida shi duk da cewa mun gaisa tun asuba. "Good morning my dear, ka tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau sweetheart, ya aiki?" "Alhamdulillahi, muna ta jiran ka, ka ɗau lokaci sosai, ni na sa ma canza fata za ka yi." Dariya ya yi ya ce, "Tashi ki zuba mana abinci kafin in sa maki kuka don yunwa nake ji." Baki Umma ta taɓe tare da rabka mana harara gaba ɗayan mu. Hankali kwance muke cin abincin, in ban da ƙarar cokula ba ka jin komai. Kowa ya tsit har Aira uwar surutu. Can Umma ta dubi Suleiman ta ce, "Wai kai ina za ka ne ka ɗauki irin wannan wankan kamar mai zuwa neman aure? Na ga yau dai Lahadi ce, babu aiki." Murmushi ya yi sannan ya dube ni sai ka ce ni ce na masa tambayar. Sannan ya ce, "Umma, shopping za mu je. Akwai abubuwa da Maryama take buƙata, kuma gobe Aira ma za ta koma makaranta, hutunsu ya ƙare, so ita ma tana buƙatar abubuwa." "To ita matar taka me take buƙata ne? Duka yaushe aka yi auren naku? Duka uban lefen da aka yi mata tamkar wata ɗiyar shugaban ƙasa. Me za ta buƙata yanzu? Ai ina aza ko nan da shekara 2 bai ci a ce ta buƙaci komai ba in dai da girma da arziki." "Kar ki damu Umma, ai ba wani abu ba ne. Allah dai ya ƙara mana arziki. Mu tashi mu je idan kun gama. Aira, maza ɗauko takalminki." Da gudu Aira ta nufi sama tana murna. Ni ma ɗaki na shiga inda na ɗauko mayafi na da takalmi haɗe da jikka. Dama a shirye nake. Sule, to ni haka za ku bar ni gidan, za ku bar ni gadin gidan? Ni ba za ka ce in taho mu tafi tare ba ne? Na ga ni ce tsohuwa, ni ake buƙatar in rinƙa yawan motsa jiki saboda jikin girma, amma ba kunya sai ka tattara iyalinka ku tafi ku bar ni. Umma, ba fa daɗewa za mu yi ba, yanzu za mu je mu dawo. Ki huta abinki, ki faɗi duk abin da kike so sai mu taho maki da shi. A'a, Allah ya dawo da ku lafiya. Ni ko ba a kawo mani komai ko a kawo mani komai mama, na gode, Allah ya amfana. Murmushi kawai ya ce, "Ummata kenan. Allah ya bar mani ke ya ƙara tsawon rai. Ina son ki ummata."
Da kuwa ta yi masa ya fice yana dariya. Aira ma ta taya shi. Siyayya sosai muka yi, Umma ma sosai na ɗibar mata kaya irin waɗanda na san za ta yi amfani da su. Haka muka dawo da kaya niki-niki. Tun a ƙofa Umma ta tare mu tana faɗin, "Sannunku da dawowa. Ya na gan ku da kaya haka niki-niki sai ka ce masu haɗa lefe? To ai sai ku zo ku baje shi a nan in ga irin asarar kuɗin da aka yi. Don dai da ganin kayan nan na san an yi ɓarnar kuɗi sosai." A tsakiyar falon ta sa muka zube kayan, inda ta soma cicciro su ɗaya bayan ɗaya tana duddubawa tare da tambayar kuɗin kowanne. Haka na rinƙa gaya mata asalin kuɗin komai, tana ta yamutsa fuska tana taɓa baki. "Yanzu wannan wayar kuma nawa kuɗinsa kenan? Na gan shi babba kamar ma sabon fitowa ne." "La Umma, kalla ga price ɗin nan a jikinsa," in ji Aira ta faɗa tana nuna mata. Ido Umma ta zaro waje tana jinjina kai tare da duban Suleiman tana faɗin, "Yanzu Sule, ɗan tsabagen almubazzaranci, har wayar 180,000 ka siyo mata. Wannan wani irin ɓarnatar da kuɗi ne haka? Wani irin asara ce haka? Kamar baka san zafin kuɗin ba. Ko a ƙasa kake tsintar su, ai bai kamata a ce kana ɓarnatar da su haka ba. Wallahi Sule, ka ji tsoron Allah, wannan ɓarnar ta yi yawa." Murmushi kawai ya yi ya shige ɗaki abinsa. Bayan shi na bi na bar Umma tana ci gaba da duba kaya tana ta faɗa tamkar za ta ari baki. "Amma fa wife, ke ma wata ƙaramar sakara ce mara wayau." Harara na watsa mashi irin kallon shi na shagwaɓa. Harara na watsa mashi ina kallon shi cikin shagwaɓa. "Ni ɗin ce sakara da na yi maka me kenan? Kawai sai ki buɗe baki kina gaya mata gaskiyar kuɗin komai. Ai sai ki rinƙa ragewa, kar ki gaya mata gaskiya tunda kin san faɗa za ta yi. Hakan shi zai rage jin zafinta da faɗan, tunda kin san ita ba ta so ana kashe kuɗi sosai. Kin san ta sha wahala sosai da ni a rayuwarta, shi yasa take ganin kamar kuɗin nawa ƙarewa za su yi idan ba na tattala su. To ni ƙarya kake so in rinƙa mata kenan? Gaskiya ni ba zan iya yi mata ƙarya don kawai ta ji daɗi ba. Ka san ƙarya haramun ne." Cakulkuli ya fara yi mani ina ɓaɓɓaka dariya. Daga ƙarshe ya ɗaga ni sama yana juya juwa da ni tare da faɗin, Ai ba ko da yaushe ba, kawai ɗan a zauna lafiya." Naji na ji, sauke ni dan Allah, wallahi jiri nake gani. Suleiman dogo ne sosai ga faɗi, shi yasa yake ji kamar ya tura ni cikin aljihunsa saboda yadda yake gani na ƙarama a gabansa. Shi yasa baya jin wuyar ɗaga ni ya ta juyi da ni. "Kin san me? Yau ni zan yi girkin dare a gidan nan, na hutar da ke kawai. Ki raka ni kicin ɗin ki nemi waje ki zauna ki sha kallo." "Hmm, ka ji shi, kai ɗin wani girki ka iya ne? Salon ka sa mu ci mu yi ta zawo muna zaryar ban ɗaki ba da ni ba." Tsaya nan dai a gaya maka, tsaya nan dai a gaya maki wai ban tsaya nan dai an gaya maki ban iya girki ba ne? Haka muka yi musun nan ran nan da Yasmin, sai gashi ta ci ta cinye tana siɗa hannu. Ku mata wai kun ɗauka ku kaɗai kuka iya girki ne? Wace ce Yasmin kuma, Suleiman? Na yi masa tambayar ina mai tsare shi da ido. Waskewa ya yi tare da faɗin, "Au, Amina nake so in ce fa, marigayiya maman su Aira." "Oh to, ai na ji ka ce ran nan, shi yasa. Kin ga je ki ki sallah, ni ma bari in wuce masallaci, da na dawo sai mu shiga kicin ɗin kar dare yayi mani, kin san aikin maza komi a natse muke yin sa." To mai sauraro, duka duka a nan za mu dakata, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu da rai da lafiya za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nike ce maku mu kwana lafiya.